Bismillahir Rahmanir Rahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 39. Sai da ya ƙarasa dajin sannan ya kunna torchlight ɗin da saurin shi kuma yana tafiya. Shi bai ma san takamaiman ina ne wajen ba, but ya san cewa a nan dajin dogin ɗin yake. Yana kuma cikin tafiya ne ya ji kamar ya taka ƙarfe, hakan ya sa da saurinsa ya haska torchlight ɗin a ƙasa. Ganin wani marfi kamar na rijiya ne ga key a jiki, ya sa ya kalli key ɗin hannun shi, ya ga key ne, key ɗin ne. Da sauri ya buɗe ya cire key, ya wani irin yar sannan ya sauka daga kai ya buɗe marafan da suka buɗu kamar ƙofa. Sannan kuma ya haska cikin wajen, bene ne a jere irin benen da ɗin nan, benen da ɗin nan. Kana gani kaga ginin da ga yana ko ina, ga yana ko ina yana haskawa. Ya ga ɓeraye na watsewa, ihu da ya ji kamar daga nesa a cikin wajen yasa ya faɗa ciki yana sauka daga set ɗin yana haskawa da sauri har ya ƙarasa sauka yana haska ko ina, wato asalin prison ɗin a nan yake. Ga cell cell da kuma ƙofofi a jere lungu lungu, saƙo saƙo. Kana ganin ƙasa a nan ne ake kulle masu laifi a zamanin da. Ihun da yake ji ne da kuka sosai na Fatima na echo a wajen ya sanya da saurinsa ya shiga bin direction ɗin ihun. Har ya kai wani lungu again da ɗakin kuma da aka kulle ta ne kaɗai. Yana zuwa ya tsaya gaban ɗakin. Ya haska ciki ya ga ɓeraye na watsewa. Tana zaune a ƙasa ta ɗaura hannayenta kan idanunta tana ihu da kuka sosai. Fuskar ta jini, gefen bakinta jini, bakinta jini. Daga ita sai short gown ɗin da ke jikinta. Kanta ba ɗan kwali, ƙafafunta babu takalmi. Rike ƙofar cell ɗin yayi ya ce, "Zara." Da wani irin sauri ta cire hannunta daga kan fuskar ta jin muryar Tobi. Duk da ba ta ganin shi saboda hasken torchlight ɗin da ya hasko a fuskarta. But sai da ta dafa bango ta tashi tana kuma ɗingishi ta zo da saurinta tana kuka sosai ta kama ƙofar tana jijjigawa ta ce, "Take me out of here, Yaya Tobi. Please, I'm scared." Ta fashe da wani irin mahaukacin kukan da ya sanya shi ya sake ruɗewa. Da sauri ya haska key hannun shi yana neman wanda zai buɗe ƙofar da shi. Yana gwada su one by one, hannun shi na rawa sosai har ya kuma samu ƙofar ya buɗu. Ya buɗe ƙofar ya shiga, ita ma ta wani irin irin faɗa jikin shi. Ta rungume tana kuka sosai tana jin tana yin ƙasa. Binta ya zuwa zubewa a ƙasa a hankali a ƙasan a nan bakin ƙofar tana kuka kamar za ta mutu ta ce, "Please take me out of here, Yaya Tobi. I'm scared. Darkness, rat and kuma different animals are here. Please help me. I'm scared." Ta rushe da wani irin kukan da ya sanya ya ji hawaye ya zubo mai. How can his parents lock a small girl up a wannan abandoning underground prison ɗin nan da ba wai ai ba a amfani da shi ba for years? Wani irin inhuman attitude ne wannan? Is this what they want him to become idan ya zama sarki? A hankali ciro kanta daga ƙirjin nasa tana kuma wani irin kuka gently. Ya ɗaura goshin shi akan nata cikin murya da only him da ita za su iya jin ya ce mata, ya ce, "I promise to protect you till my last breath, Zara. I promise to stand by you har sai inda ƙarfina ya gaza, kin ji ko? Stop crying, Jewel." Ya yi magana ne a wani irin hankali ya kai hannayen shi tukan fuskarta ba tare da ya raba goshinta ba. Yana kuma share mata hawayen da ke zubowa. Yana kallon idanun nata da suka yi jaji suka cika da hawaye, ita ma tana kallon shi. Da lips ɗin shi ya furta, "I love you, Zara." Ba tare da word ɗin sun fito ba, but tsaf ta gane abin da ya faɗi ɗin. Samun kanta ta yi da lumshe idanunta, hawaye suka ƙara saukowa shar ƙasa. A hankali wani irin manna fuskar shi duka da nata, shi ma hawayen na gangaro mai shar kamar mai raɗa ya ce, "I'm so sorry, Jewel." Sannan gently kamar mai koyon magana. A hankali ya ciro kanta daga ƙirjin nashi tana wani irin kuka. Gently ya ɗora goshinta akan nata. "I love you, Joel." Sannan ya grabbing lips ɗinta a hankali ya shiga sumbata yana sauke hannun shi daga kan fuskar nata. Ya yi mata rumfa ga baki ɗaya da hannayen shi, putting her inside him. Yana mata wani irin haɗaɗɗen sumba da ke ɗauke da saƙonni. Ta ji zuciyarta na amsa. Kamo harshen nata yana kuma sumbata ɗin yana shafa bayanta tun tana kuka. Samun kanta ta yi da kuma daina kukan. Don wani irin natsuwa ne ta ji yana kuma shigarta. Ya kai almost 15 minutes yana sumbatar ta yake kuma yake, sannan ya saki bakin nata a hankali tare da saka kanta a kirjinta. Ya kankame ta ya ce, "I got you for life. Komai zai same ki ya same mu a tare.
I will always stand by you, support you and kuma love you till my last breath. Bata san me ya sanya ba ta samu kanta samun kanta ta da ƙara shiga jikin shi, ta kankame shi sosai kamar someone is trying to ƙwace mata shi daga hannun nata. Ci gaba da shafa mata baya, sai kuma ajiyar zuciya take saukiya. A haka daga ita har shi bacci ya kwashe su a gurin da uban ɓerayen nan da gizagizai da ƙwari da komai. Haka kuma wani ikon Allah, ko ƙwaro ɗaya bai cije su ba. Wani irin taku da sawu, alamun tafiya na kafa daban-daban da yake ji sama-sama, yasa a hankali ya shiga buɗe idanun shi da suke buɗuwa da ƙyar. Kafin ya buɗe su ne tas jin da gaske dai alamun tafiyar mutane yake ji suna tahowa ta saitin san. Kallon ta yi da sauri, ya ga sosai take kan ƙirjin shi. Fuska tana kan ƙirjin nashi tana bacci sosai. Daga gani baccin ya shige ta da kuma mata daɗi a faffaɗan ƙirjin shi da ya albarkatu da taushi kamar gado. Duka da kanshi dukar da kanshi yayi a hankali, ya manna mata peck a goshi don she looks damn cute. Ya ƙara ƙanƙame ta a jikin shi. Daidai lokacin mutanen sun iso wajen. Wasu sababbin guard ne da bai ma san su ba suna zuwa gurin suka tsaya. Ogansu wanda shine a gaba ya ce da Yarbanci, "Let's take them out." Suka wani tura kofan da ya sa ta firgita. Da sauri ta ɗago kanta daga jikin shi da idanunta da ke cike da bacci. Ta kalle shi, sai kuma ta ɗaga kanta ta kalli mutanen da suka shigo, sai ta fashe da kuka sosai tana ƙara ƙanƙame shi da kyau. Guard biyar suka yi kansu za su ɗauke ta. Tashi tashi Tobi ɗin yayi, ya sa ta a bayan shi cike da girmamawa. Babansu ya ce, "Oluwo ask us to bring her and you to the palace. Allowed us to do our job, Aremo." Ƙanƙame bayan shi ta ita ma tana kuka tana roƙon shi kar ya bari a tafi da ita. Suka ƙara yo kansu, prince ɗin ya shiga barar da su, sai da suka haɗu ga baki ɗayansu suka riƙe shi, sannan suka fisge ta daga bayan nashi. Suka kuma wuce suka tafi da ita. Shi ma suka riƙe shi suka fita da shi har zuwa fadan. Sai da suka shiga fadan da kowa na makarraban fadan suka halatta, don tuni news ya cika gari. Aka cika fadan makil, sannan suka zubar da su a gaban a falon. Da sauri Tobi ya je sake saka kanta a ƙirjin shi yana mata maganganun da babu wanda zai iya ji cikin kowa daga falon. Wani irin kallo uban nashi ke mai da maman shi da yayyen shi da kuma Ayoka da ta kasa daina kuka. Numfashinta har sama-sama yake yi saboda kishi da baƙin ciki. Oluwo ya girgiza kai, sannan kuma ya ciro cowries ɗin shi ya zuba a ƙasa. Ɗago kan shi ya kalli Oba da Otun, sannan kuma ya ce, "It's too late. Ƙanƙanin tun kaka da kakannina ya tabbata this kingdom destiny has changing already. Ɗanku ya riga da ya so ƙanƙantacciyar yarinyar nan, kuma wannan son da yake mata will cost this kingdom a lot." Da sauri Otun ɗin ya ce, "To yanzu me yayi abin yi, boka? Wannan fadan mai albarka." Sake zuba carbin cowries ɗin yayi a ƙasa, sannan kuma ya ɗago ya kalle su ya ce, "Kamar yadda kakannina suka faɗi, abin ne aka ƙara tabbatar min. Abu na farko shine ko dai ku kashe yarinyar nan." Wani kallo Tobi ya ma bokan, har a lokacin yana riƙe da ita don ita ba ta jin yaren da ake yi gabaki ɗaya a fadan. Oluwo ya ci gaba da cewa, "Ko dai ku kashe yarinyar nan ko kuma ku nisanta ta daga gidan ta yanda har abada ba za ta sake saka kafa a wannan gidan ba. Just these two options ku kuke da shi. In ba haka ba kam akwai ragowan abin da zai faru." Juyo da kai Tobi ɗin ya sake ya kalli mahaifin shi, sannan ya kalli mamar shi ya ce, "Mom, Dad, wallahi billahi azim, na rantse da ubangijin da ni shi kaɗai na yarda da shi, ba wani tsohon busasshen mutum ba da kuka yarda da shi abin da yake faɗi. Wallahi ko kashe yarinyar nan, just say goodbye to your son forever. For one second like this, I will not hesitate it. I will end my life for good." Ya yi magana ne da Turanci, haka ya sa Fatima a hankali ta ɗago kanta daga ƙirjin shi ta kalle shi ya ce, "This is my life, ba naku ba. Naku is kun haife ni na kuma muku biyayya. Babu inda aka ce ku za ku faɗa min wanda zan so ko wacce zan aura. Ai ku ba haka aka yi muku ba. Everybody listen." Ya yi magana ne da ƙarfi yana kallon kowane da ke fadan, sannan ya nuna Fatima ya ce, "This girl right here." Sai kuma ya yi shiru yana kallon ta ya ce, "I have never loved in my life sai a kanta.
I don't know what love means sai a kanta. I love Zara. I will support Zara and stand by her. Muddin ina numfashi a doron ƙasar nan. Ku faɗa ma kowa cewa yes, yaron Oba of Lagos is in love with 'yar aiki, kuma wacce ma ba yaren shi ba, kuma Bahaushiya, and I am ready for everything in har akan ta ne. Kallon shi mahaifin shi yayi. A ka'ida sarki baya magana sai dai ya faɗin ma Otun komai yake so ya ce shi zai faɗi a fadan su. A natse cikin kakkausan murya da uban ke amfani da shi ne akan ɗan shi ya ce, "Oluwatobi Tajuddin." Tobi na kallon shi ya ce, "Yes, Dad." Cikin kakkausan murya ya ce, "Listen to me carefully. Ko ka haƙura ko kuma batun son yarinyar nan, ko na karɓe duk wani jin daɗi da ne maka a duniyar nan, tun daga kan motoci, gidaje, flat ɗinka, companies, ƙaddarorinka, ka koma zama kamar bawa ƙasƙantacce mara daraja da galihu a gidan nan." A hankali Tobi babu ko alamun ɗaɗɗar a shi ce, "Na yarda, Dad, amma ba zan bar son Zara ba." Da sauri Zara ta girgiza mai kai, don baban shi ma da Turanci ya magana saboda yana son yarinyar ta ji. Murmushi mahaifin shi ya irin murmushin nan da kana gani ka san ba na alkhairi ba ne, ce, "Oluwatobi Tajuddin, ko ka haƙura da zancen son yarinyar nan, ka janye batunta daga bakinka, ko yanzu zan saka a kira owner of Chelsea Club su cire ka daga club ɗin ƙwallon su, su cire ka from player ɗinsu." Gabaki ɗayan fadan kallon baban ake yi da ɗan shi. A hankali Tobi ya ce, "Na yarda su cire ni, but I will never stop loving Zara." Sake murmushi baban nashi yayi mai ciwo, sannan kuma ya ce, "Oluwatobi Tajuddin Adewale, ko ka janye zancen son yarinyar nan, ko na kira all the bank da kake amfani da su, har da dollar account ɗin da na saka a yi freezing nasu, ya zamto baka da ko sisi na rayuwa." Baban na ajiye magana ya ce, "Na yadda." Uban ya sake murmushi sannan ya ce, "Oluwatobi Tajuddin, ko ka haƙura da yarinyar nan, ko na raba ka da ganin kowa, na saka a kulle ka a dungeon and live there for months har sai kai giving up." Zai buɗe baki ya bama uban nashi amsa, maman shi da ta kasa daurewa ta tashi ta ce, "Tobi, wai na tsine maka albarka ne? Wai na tsine maka albarka ne da kake abu kamar tsinanne? Tun kana yaro ban taɓa koda zagin ka ba, balle a ce baki na ke bin ka. Wani irin masifaffiyar so ne kake ma yarinyar nan ne? How many times ka kwanta da ita da yau wai I willing to give up every for her?" Idanu sun yi jawur ya ce, "Mom, in har ku da kuka haife ni ba za ku bani abin da raina ke so ba, to what is the point?" Ya kalli baban shi ce, "Dad, na yarda da komai, komai za ka yi min kai min, amma son Zara abu ne da ba zai iya goguwa a zuciyata ba, domin bani nakasa wa kaina ba. If you think freezing my account da kuma sauransu da za ka yi zai sa na daina son ta, then give it all a try, Dad." Yana magana a wani irin mugun zuciya ne baban ya ce, "Guards." Da sauri sababbin guards ɗin da suka yi su 70 suka shigo a fadan. Tobi baban ya nuna musu ya ce, "Lock him up at the dungeon." Da sauri maman nashi ta zube a gaban baban, ta haɗe hannayenta ta ce, "Honey, no, no, please, honey, don't lock up my son in that place. This punishment is too hard." Wani kallo mata ya ce, "Tobi ya zaci saboda ina son shi ne I cannot take care of his disturbness? Zan tankwarar da ɗanki ne, ni da shi ne a gidan nan. Take him away, guards." Ya ba da izinin da sauri guards suka kuma ɗaga shi. Fatima ta riƙe shi tana kuka sosai. Ganin za a tafi da shi ne wasu guard ɗin kuma suka fisge ta aka fitar da Tobi da ke kallon Fatima a hankali cikin wani irin kallon yanayi na tausayinta. Juyowa mom ɗin ta yi ta kifa ma Fatima mari ta ce, "You see what you have done to my son? I will never forgive you. You will never be my daughter-in-law. My son will never marry you, evil son. Kin zo gidanmu kin ɓata mana shi. Wallahi it's just fair up kar Tobi ya kashe kanshi. Don na san Tobi baya rantsuwan wasa. Da ni da kaina zan kashe ki." Mom ta hankaɗe ta sannan kuma ta koma ta zauna. Oluwo ya kalli Fatima da ke kuka. Gwanin ban tausayi ya ce mata, "This girl is a bad luck. Get rid of her fast. In ba haka ba sai kan ɗanku ya juya." Sannan ya tashi ya wuce ya fita. Otun da shi ma zuciyar shi ya yi baƙiƙirin ya ce, "Kowa should dismiss.
Ya kira guard ɗin ya ce a tafi da ita wani dogin ɗin daban, ba wanda Tobi ɗin ke ciki ba. Aka wuce aka tafi da ita tana kuka sosai. Ta ga rayuwa, anya za ta taɓa jin daɗin rayuwar nan kuwa? To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna.